Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Muna fatan an yi hutun ƙarshen mako lafiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda kuka sani masu saurare, mafi yawancin lokuta muna neman ra'ayinku da zaɓinku, mukan aika saƙon murya kamar haka domin jin ta bakinku. A wannan karan muna so mu ji ra'ayinku game da sabon littafi da za mu saka idan mun kammala littafin Ga Irin Ta Nan. A wannan tashar tamu mun karanta littafin da ya shafi soyayya, zamantakewa da kuma zaman maraici, har ma da na yaƙi da sauransu. Muna so mu ji ra'ayinku game da littafin da za mu saka na gaba a tsakanin waɗannan littattafai guda biyu. Littafin Abin Tsoro ko kuma littafin Sarauta da Soyayya. Muna fatan za ku wallafa mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo. Bayan haka kuma za mu wallafa muku akwatin 'yar tinƙe a cikin wannan tasha. Akwatin 'yar tinƙe ta farko, wato ta layin farko na sama, za ta kasance littafin Abin Tsoro. Akwatin 'yar tinƙe ta ƙasa kuma za ta kasance littafin Sarauta da Soyayya. Ka dangwala hannunka kaɗai akan littafin da kake ra'ayi. Hakan ne zai ba mu damar ganewa yawan adadin masoya littafin da za mu saka na gaba. Mun gode da goyon bayan da kuke ba mu, muna kuma godiya wajen ƙoƙarin saurare da kuma yi mana kwamen da kuke yi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Algaita Media.